الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora karatu a bisa karatun da ya gabata. Za mu ci gaba da karatu akan aya ta 46 a cikin Suratul Ankabut. Allah maɗaukakin sarki ya ce: wala tujadilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد.
Na'am.
ونحن له مسلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wala tujadilu ahlal kitabi, ya ku muminai, gada ku yi jayayya da waɗanda an ka baiwa littahi, su ne Yahudawa da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai tare da jayayya wacce take mahi kyawu, kama a kirai su zuwa ga addinin Allah bi ayatihi, da ayoyin Allah, ku karanta musu ƙur'ani da hadisai da bayanai da haɗakarwa bisa ga hujjoji, kuna masu kwaɗan su shiga musulunci su yi imani. To ku yi wannan jayayya da su ta ba su ayoyin Allah da ba su hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba su misalai akan kaɗaita Allah. To in ba wannan jayayyar ba, to gada ku yi irin ta munanawa zuwa gare su da kausasawa zuwa gare su da cin mutunci zuwa gare su da zagi da tu'annuti zuwa gare su, gada ku yi wannan. Allah ya ce: illal ladina zalamu minhum, sai dai waɗannan da suka yi zalunci daga cikinsu, bi ma'ana waɗanda na yaƙe ku. Idan su haƙaryatar da addinin ku suka yaƙe ku, to nan kan to ku yaƙe su da takobi har sai sun musulunta. Ku yaƙe su da duk irin ƙarhin da sun ka yaƙe ku da su sai sun musulunta ko kuma sun yarda za su ba da haraji, shine jizya. Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa ƙulu amanna billahi, wa ƙulu, sannan ku ce, eh? Wa ƙulu, ku ce amanna, mun yi imani, ma'ana ku ce ga waɗannan da waton suka yarda da abin da ke cikin littafansu, shine na Attaura da Injila, to ku gaya musu cewa ko waɗannan da na yarda su ba da jizya, sun yarda su zanna lahiya da ku su ba da jizya, to ku ce musu: amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin nan da an ka saukar gare mu, wa unzila ilaikun, da abin da an ka saukar gare ku, ma'ana mun gasganta abin da an ka saukar muku, shine Attaura da Injila, sannan mun gasganta abin da an ka saukar gare mu, ba mu ƙaryata ɗaya daga cikinsu. Ma'ana an ce dalilin wannan, wato akwai wasu daga cikin malamai Yahudawa, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, to can ya iske Yahudawa, Ya haɗu da Nasara a can Madina, musamman Yahudawa. To sai zan suna fassara Attaura da harshen Larabci, suna gaya ma Larabawa ma'anarta. Sai waɗannan Larabawa suka zo suka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Yahudawa ke gaya muna, suna fassara Attaura suna gaya muna. Sai manzon Allah ya ce, a'a, gada ku ce musu ƙarya ne, kuma gada ku ce musu gaskiya ne. Gada ku ƙaryata su, kuma gada ku gasganta su. To sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, wa ƙulu, ku ce musu, ya ku muminai, amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin nan da an ka saukar gare mu, shine Alqur'ani. Mu mun yi imani Alqur'ani. Wa unzila ilaikun, ko mun yi imani da abin nan da an ka saukar muku, ma'ana littafan nan na Attaura da Allah ya saukar muku da Injila da Allah ya saukar suwa. To mu mun yi imani da Attaura, gaskiya ce, ko mun yi imani da Injila, gaskiya ce. Bi ma'ana ba mu ta ɗaya daga cikin waɗannan. Ba mu cewa Ƙur'ani shi an littafin Allah, Injila ƙarya ce, ba Allah ba littafin Allah ba ce. Ba mu cewa Attaura ƙarya ce, wato ba littafin Allah ba ne. Wannan shine kuɓuta ga musulmi. Sannan bayan haka, bayan kun gaya musu wannan, sannan ku gaya musu cewa wa ilahuna, Ubangijinmu, Allahnmu wanda ya halicce mu, wa ilahukun, da wanda ya halicce ku, wahidun, guda ne. Abin bautawa mu da abin bautawa ku guda, wanda ya cincinta mu bauta ma da wanda ya cincinta ku bauta ma, wahidun, guda ne, shi Allah makaɗaici. Sannan kuma wa nahnu lahu, mukan game da Allah makaɗaici, musulmun, mu masu musulunta ne, ma'ana masu miƙa wuya ne ta hanyar ɗa'a. Don haka muna kiran ku duk ku taho wa Allah ɗa'a, mu bi abin gare Allah ya saukan muna. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب.
Na'am.
فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به.
Na'am.
ومن هؤلاء من يؤمن به.
Na'am.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kazalika, Allah ya ce kuma tankar haka, anzalna ilaikal kitaba, muka saukar da littahi gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar haka ne, kamar yadda muka saukar musu da Attaura, muka saukar musu da Injila, muka saukar da littafin Ƙur'ani gare ka, shine alkitabu, bi ma'ana na Alƙur'ani. Kamar haka ne kai ma muka saukar ma da Ƙur'ani, bi ma'ana kamar yadda muka saukar da Attaura, muka saukar da Injila. Saboda haka falladina atainahumul kitaba, waɗannan da mun ka ba ilimin littafin Attaura, ilimi, waɗanda na karanta Attaura karantawa na tsakani da Allah, kamar Abdullahi bin Islam, wani shahararren malami na Allah, mumini taƙi daga cikin Yahudawa a zamaninsu. A wannan zamanin babu wani malamin Allah wanda Yahudawa na yadda da imani ne da gaskiya ta yi, wanda duk duniya Yahuda su yadda da shi kamar Abdullahi bin Salam. Ba ka ji ne cikin jayayya ko cikin rigima, suna na yaɗo haka ya tabbata, kowa san shi ya san shi da gaskiya, abin da a cikin littafin Attaura shi yaka aiki da shi. To shi wannan Abdullahi bin Salam, wata rana duk Yahuda sun taru, shugabanninsu da malamansu da masu haɗa aji, cewa shin wahi kowa sanin Attaura yau ƙasar ga? Aka ce Abdullahi bin Salam. Wahi kowa imani na haɗin gaskiya ƙasar ga? An ka ce Abdullahi bin Salam. Wa abbai shakka kowa ga haɗin gaskiya da bin abin da Allah ya ce na Attaura? Sai suka taru duk gaba ɗaya suka ittifaki, Abdullahi bin Salam, babu kamatai. Suka ce to mu tattara gaskiyanmu da imaninmu, mu sa shi gaba, ya zo ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi tambayoyi, su yi munazara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In han manzon ga na gaskiya ne, ya tabbata muna Annabi Muhammadu manzo ne na gaskiya ne, to mu bi shi mu huta.
In ko ya tabbata muna manzo ne na ƙarya, to mu haɗu mu yaƙe shi gaba ɗaya, mu yi magani ne duniya ta huta. Sai ko duk suka tattara, suka tattara, kowa shirya tashi tambayoyi da nashi abin da an manuha. Mallaman ga duk na Yahudawa suka ba Abdullahi bin Salam, kuma ya yi mitin da su, ya ce, to ni kun san kai guda nake bisa ga tsakani da Allah, in ni tabbata muku ayoyin Attaura ga wannan manzo sun ka tabbata, za ku yi imani? Suka ce mun yi imani, za mu yi imani. In ni tabbata muku ba manzo ba ne bisa ga ayoyin Allah na Attaura, za ku yadda? Suka ce za mu yadda. To shine sai suka dunhari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jagorancin wannan malami da ake ce ma Abdullahi bin Salam. To a lokacin da ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abinda wannan malami ya ce, wallahi na hi sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hi gane shi hi da ɗanɗan ciki na, na hi gane cewa shi manzon Allah na. Don ɗanɗan ciki na ban karanci siffofi ne a cikin littafi ba, amma yadda Attaura ta siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk siffar da ta siffanta sai da ni gane su ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi a takaici wannan malamin da ya jagorance su da ganin Annabi aka fara bayanai, ƙarshe sai yan musulunta. Yan musulunta, magoya bayanai masu son gaskiya suka musulunta, amma mahi yawan Yahuda sai suka ce ma Abdullahi bin Salam, kai dama kai asheri gare mu, wa anta sharuna, kai asheri mai sheri gare mu, kuma kai dan dan mahi sheri gare mu. To shi na Allah yake magana akan waga aya ga wanga malami. Allah ya ce fallazina atainahumul kitaba, waɗannan da mun ka ba ilimin Attaura, suka fahimci Attaura, ilimi suka fahimce ta bisa ga tsakani da Allah, suka yi aiki da ita aiki bisa ga gaskiya, yu'minuna bihi, suna yin imani bihi da Alqur'ani. Ai bihi dinga yu'minuna bihi ai bil Qur'an, suna yin imani da Qur'ani. Kamar su Abdullahi bin Salam, su kan sun yarda da Alqur'ani littafin Allah ne, a wurin Allah yake. Allah ce ba su ɗaya ba, wa min ha'ula'i, sannan haka nan daga cikin mutanen ganaka. Wannan ilimi ne na gaibi. Mutanen Makka ana ne mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi Qurayshawa. Su Larabawa ba ahlul kitabi ne ba, ba su da littahi. Nasara su adda littahi, Yahudawa su adda littahi. Su iyaka su bautar tsahi da gargajiya da bautar gumuka. Su Larabawa ba su rubutawa, ba su karantawa. To cikin ilimin Allah ya ce wa min haula, haka nan daga cikin mutanen ganaka, mutanenka, man yu'minu bihi, akwai masu yin imani da Qur'anin ga, za su yi kuma sun yi. Allah ya ce wa ma yashhadu bi ayatina, ba masu musun ayoyinmu bayan sun san gaskiya na, illal kafirun, face kafirai, su ne Yahuda daga cikin mutanenka. Duk wanda ya ji bayanin Alƙur'ani, ya fahimci Ƙur'ani, ya ƙareta, Allah ya ce kahiri na. Wa ma yashhadu, ba masu ƙaretarsuwa da musu bi ayatina, da ayoyinmu na Alƙur'ani, illal kafiruna, sai kafirai. Don haka duk wanda ya musun Ƙur'ani ya kahirta. Allah ya kare mu. Mi agaba.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Na'am.
إذا لارتاب المبطلون.
Sai Allah ya ci gaba da bayanin tabbatar da dalilai akan cewa Alƙur'ani wata mu'ujiza ce daga Allah. Mu'ujiza gagara, abinda za a zo da shi duniya ya gagara. Dukkan annaba an ba su mu'ujiza. Akwai mu'ujiza, sannan bayan mu'ujiza akwai karama. Waɗanga abu biyu ne masu mutaƙare bayani. Karama daban, mu'ujiza daban. To shi Ƙur'ani yana cikin mu'ujiza, abinda yake gagarau gagarare. Ita kuma karama wata girmamawa ce da darajanta wadda Allah zai wa taliki bai sani ba. Ita mu'ujiza, annaba ka ce a yi abu kaza ko Allah a yi abu kaza, abin nan ya gagari jama'a. Kamar Annabi Musa, kaga an ba shi sanda, an ba shi hannu da sauran ayoyi tara. Kamar Annabi Salih, an ba shi taguwa. Kamar Annabi Isa, an ba shi ma'ida.
Da tayar da makaho, da warkar da makaho, da shaho kuturu, da ya raya matacce bi iznillahi dukkansu. Wannan shine mu'ujiza. To waɗannan shi ko ƙur'ani shine mu'ujizar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ne ci gaba da bayanin kasancewa ƙur'ani mu'ujiza ce daga cikin mu'uzoji. Allah ya ce wa makunta tatalu min qablihi min kitabi, baka kasance ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baka zamo ba tatalu min qablihi, kana karanta wani littafi kamin alqur'ani, ba ka karanta wani littafi ba. Don shi annabi bai karatun karatu yadda haka buɗe littafi haka karanta, annabi bai karantawa. Allah bai sanar da shi karatu ba. Ya buɗe littafi ya karanta rubutu, a'a, bai karantawa. Allah ya ce kuma wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka rubuta shi ba bi yaminika, da damarka. Annabi bai rubutu. Don Qur'ani ya zama mu'jiza tabbatatta, Allah ya sanya ya aiko annabi cikin mutanen da ba su karanta ba su rubutawa. Shi ma annabi bai karantawa bai rubutawa, ummi, nabil ummi. Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi da wannan matsayi da yawa domin ya zama mu'ujiza ga duniya. Allah maɗaukakin sarki ce huwa zai arsala fi ba'atha
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya tayar da, ana magana ne, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko manzo fil ummiyina ko a cikin Larabawa waɗanda ba su san karatu ba balle rubutu, ba su karatu ba su rubutu, wanda ya aika a cikinsu rasulan, manzo, alaihim, ko haka shigo ya talu alaihim, haka shigo ayatihi, yana karanta musu ayatihi, ayoyi ne, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana sanar da su littahi shine alqur'ani, wal hikima, da kuma sunna. Wa in kanu, da yake can gabanin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi suna cikin bata bayyananna. Bi ma'ana a nan wannan aya abinda muke son mu fahimtar da kanmu shine waɗannan da Allah ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi ba ahlul kitabi bane. Larabawa ba su da wani ilimi, ba su karatu, ba su rubutu. Don haka su ba san karatu da rubutu ba. Kuma akwai inda Allah ya ambace shi nabiyul ummi.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Na'am.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات.
Na'am.
ويحرم عليهم الخبائث.
Na'am.
ويدعو عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da suke bin alladhina yattabi'una nabiyyal Rasulan nabiyyal ummi, muƙami uku.
رسول النبي الأمي.
Waɗannan da suke bin rasulan, manzo, nabiyan, annabi, ummi, wanda bai karantawa bai rubutawa. Wane na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine nan Allah yake muna bayani cewa wala ta huduhu biyaminika, baka rubuta Qur'ani da damarka ba. Allah ce idan lartabal mubtilun, idan da ka karanta Qur'ani, ka karanci wani littafi kame ka karanta Qur'ani, ka yi nazarin Attaura, Ko ka karanci Injila, ko ka karanci wasu kissoshi na Farisawa da Rumawa, ko ka yi wani rubutu cikin garin Makka, an san ka taɓa rubuta wani abu, ka koyi karatu da rubutu, inda haka ta tabbata, Allah ce lartaba mubtilun, da maɓannata masu sun su kore gaskiya su aza ƙarya, lartaba, da sun sa shakku, da sun yi ɓanna a cikin al'umma. Kun san suwa na Yahudawa? Yahudawa da sun ce, a to ya haka ta zamo? Ai annabin da an ka faɗa mana zai zo cikin Attaura, da annabin da an ka ba bishara zai zo cikin Injila, Allah ya ce mishi nabiyul ummi.
هو الذي بعث منهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ramu aya can dai da kabari alladhina
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Ka ce mauri alaramma, waɗannan da ke bin manzo annabi al'ummi wanda bai karantawa bai rubutawa, ya ji dunahu makatuban, wanda sun samai rubutacce, indahum, a wurinsu, cikin littafinsu na Attaura, fit Taurati, yana rubuce a cikin Attaura wa Injil, cewa annabin nan da zai zo ƙarshen zamani, to bai san karatu ba, bai san rubutu ba, amma Allah zai aiko shi da littafin da zai gagari duniya, zai gagari Laraba duk da fasahar su, ba mai iya zuwa da wannan littafin. Da sun ce inda annabi ya ce ainihin rubuta, ko ya iya rubutu ko ya iya karatu, sai sun ce ashe ba shi na ba, don ba shi an rubuci kai Attaura ba, ba shi an rubuci kai Injila ba. Abinda an rubuci kan to ummi, wannan da ba ya rubutu, bai san karatu bai san rubutu ba. Shi na Allah ce to inda an samu wagga matsalar, kai annabi ka yi karatu, ka karanci wani abin karatu kamin a saukan ma da Alkur'ani, ko ka rubuta rubutu, kana iya rubuta rubutu, to da Yahuda sun samu shiga. Lartaba mubtilun, da maɓannata da sun shika ɓanna, da sun haddasar da sun watsa ɓanna cewa ba shi ne annabin ba. To amma sai aka yi muwafaka, gaskiya ta tabbata, wanga manzon haka yake. Dibi irin abin da ke cikin Ƙur'ani, hukunce-hukunce da bayanai, bayanin sama na cikin Alƙur'ani, bayanin ƙasa na cikin Alƙur'ani, bayanin gabas da bayanin yamma da bayanin kudu da bayanin arewa da bayanin halittar ɗan adam da bayanin halittar dabbobi da bayanin halittar duwatsu da halittar mala'iku da shari'a da hukunce-hukunce da duk bayanin da za a yi duniya a iske lahira a yi, duk yana cikin Ƙur'ani. Sannan da mu'amalat, aure, rabon gado, minana, duk abin da ka sani na hukunce-hukunce da dokoki suna cikin Ƙur'ani. Amma kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai karanta ga wani ba, bai rubuta ga wani ba. Allah ya saukan mai da wannan Ƙur'ani, Allah ya sa ya kiyaye wannan Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani a watsa shi, a haddace shi. Duk abin da ke cikin Ƙur'ani na duniya da na lahira, bayanin duniya da lahira, duk suna cikin Ƙur'ani. Babu littafi kamar Ƙur'ani. Shi na sa za a ga abin da mutane za su zanna su tsara, irin constitution da ake tsarawa da dokokin da 'yan adam ka tsara, sai a ce doka ta kaza, kotu ta kaza ta gano kaza, ai an mance kaza, ko an mance suwa ne, an mance suwa ne. Ka ko cikin tsarin mulkin mu Najeriya akwai waɗanda an kamance ko an yi duk abin da aka yi su ya kamata su shigo, amma an mance da su. To a Ƙur'ani ba haka yake ba. Shi duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, sai dai inda iliminka da karatunka bai kai ba, amma yana ciki. Abin duniya ce ko labarin lahira, duk yana ciki. Yadda za a yi duniya da yadda za a yi lahira, duk yana ciki. Da Allah da ya halicce mu da siffofi ne da kamala ta yi, duk a ƙare komi da komi ya koma ga Allah. Kamar da can da ai babu mu 'yan adam, Mu mutane can da babu mu, don ba Adamu can da, ba mala'iku can da, ba aljannu can da, ba tsuntsaye can da, ba duwatsu can da, ba sama can da, ba ƙasa can da, amma tun sannan akwai Allah. To sai an koma duk abin da ka sani kuma babu shi sai Allah kawai. Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba mina na.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Na'am.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce bal a'aha, shi ƙur'ani gada kai shakku a cikinsa, gada kokontun ƙur'ani ya zo ma, huwa shi alƙur'ani wannan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ayatun bayyinatu, ayoyi ne bayyanannu masu bayani, bayyanannu in ji Allah, ayoyi ne bayyinat masu bayani. Ƙur'ani ɗaya zamo haka. Ƙur'ani shi ɗaya adda cikakken bayani. Misali yanzu wanda ya san ƙur'ani sai ya ɗauko shi da rubutun Hausa a fassara ma ƙur'ani lahiya lau a yi bayani ne. Haka da yaren Turanci a yi bayani ne kowace aya lahiya lau. Haka da Indiyanci da Dakkarci da Fulanci, duk yarayen duniya, yaren da akwai duniya za a yi bayani ne ya hitar ayar ƙur'ani ta ba da ma'ana. Shi ɗaya a haka nan. Inda wani yare na wanda ba na ƙur'ani ba, to wani yare bai fassaruwa, sai a zo da shi a taru waɗanga su ce kaza da kaza, a rasa ganewa surkulle. A'a, ayatun bayyinat, ayoyi ne bayyanannu masu bayani daki-daki, tattattar, dalla-dalla. Sannan kuma mu'jiza ta gaba, fi sudurin ladina utul ilma, yana cikin zukata, ƙirza zukatan alladina utul ilma, waɗannan da an ka baiwa ilimin haddace shi, su ne muminai. Ƙur'ani yana cikin zukatan muminai. Don haka da yau duk a tare littafan ƙur'anai, a samu wani fajiri kahiri ya ce duk ina ƙur'anayin Sakkwato, yana haɗa da musulunci, sai ya ce a ƙone. Ana ƙone su, ga su alarammomi an haddace. Sai a samu wani ɗan yaro ɗan shekara 15 sai ya tashi daga Fatiha hanna sai ya kawo ƙur'ani. To nan ƙur'ani ya buwaye kowane littafi. Kaga Attaura ta ɓace don ba ta haddatuwa. Yanzu in ka zo kana ganin irin su Didat, Allah ya ji kansu, daga muƙabila da Yahudawa da Nasara, in sun jawo nassi cikin Attaura, cikin Bible, sai haga ɗai sai fasto ya tahi ya ta dibi, ya ta dibi, saboda ba su iya haddata su yadda ake haddata Ƙur'ani. Amma shi Ƙur'ani Allah ya hore shi ya zamo cikin zukata, ya zamo cikin zukatan muminai haddace. Saboda haka ga Attaura ta ƙwarai yanzu ba ayata ba, sun canza, sai guda guda sun ci cuɗanya tun sannan. Haka Injila, haka ayoyi irin su sanda ta Musa, irin su taguwa ta Salih, duk waɗannan ayoyi duk sun taye su sun ɓace. Amma shi Ƙur'ani to shi har abada yana nan cikin zukatan muminai, har da cewa aka inji Allah yana nan cikin zukatansu. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Kai, ba masu musanta ayoyinmu su ne shine Qur'ani, illa zalimun, sai azzalumai. Waɗanne ne? Ai al-yahudu, nasara, Yahudawa. Wa jahaduha, sun musanta Qur'ani ba'da zuhuriha, wato lahum, bayan shi Abdullahi bin Salam ya zanna ya bayyana musu gaskiya Alƙur'ani littafin Allah ne kawai, sai suka musanta. Saboda mi suka musanta? Zulman, don kawai zalunci, don zalunci. Don haka na Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba masu musun ayoyinmu shine Qur'ani anan face azzalumai, su ne Yahuda da duk wani mai aiki irin su wanda ya san gaskiyar Qur'ani, an hagaya mai ya gane gaskiya ce Qur'an. Mi a gaba?
وقالوا لولا أنزل عليه آية من.
Na'am.
قل إنما الآيات عند الله.
Na'am.
وإنما أنا نذير مبين.
Na'am, ba an gama magana Yahudawa, sai aka dawo ga magana kafirai na Makka na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aka dawo da magana irin abin da suke cewa. Can mun ji magana Yahudawa da mun ka ba da ko, to su ko ga magana su. Wa qalu, sai suka ce su kafiran Makka na wancan zamanin, laula unzila alaihi ayatun ko min rabbi, me yasa ba a saukan mara da aya ba? Laula unzila alaihi, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, me yasa ba a saukan mai ba ayatun, ayoyi, min rabbihi, daga ubangiji ne, kamar yadda aka saukan ma Annabi Salih da asa sanda, Musa aka saukan mai da Annabi Musa da naƙa, an ka saukan ma Annabi Salihu da naƙa, taguwa, Annabi Musa da sanda, aka saukan ma Annabi Isa da ma'ida. To me yasa shi annabi ba a saukan mai da irin waɗanga ayoyin ba, in ji mutanen Makka, kafiran Makka? Nan sai Allah ya ce wa ƙalu, na ana magana da su. A wani wuri sai Allah ya ce, ya ambace su da siffar da za ka gane su, wa ƙala lazina la ya'lamuna.
وقال الذين لا يعلمون.
Laula unzila alaihi al-aya.
وقال الذين لا يعلمون لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Na'am, Allah ya ce, suka ce me yasa ba a saukan mishi da ayoyi a wurin ubangijinsa ba? Ƙul, Allah ya ce ka ce musu innamal ayatu min indillahi, ka ce musu saukar da ayoyi, saukar da ayoyi indallahi, yana wurin Allah. Ai yanzu lo haka fa sha'u, Allah ka saukar da aya yadda ya so. Allah shi ke saukar da aya. Ni ba aiki na na ba ni in saukar da aya daga Allah, daga sama, ko in saukar da wata aya. A'a, Allah ke saukar da aya yadda ya so. Allah ya ce ka gaya musu wa inna ma ana, cewa ni abin sani kawai, ana ni nazirun, manzo nake mai gargaɗi, mai tsawatar da ku daga wuta idan kuka mutu kuna shirka, kuna sabon Allah na kaba'irori, ba ku tuba ba. Innama wa inna ma ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne, manzo nake mai bayyanar da gargaɗi, ko gargaɗin nan bayyananne. Shi aiki na in gari in yi muku gargaɗi, in gaya muku saƙon Allah cewa ku bar shirka, ku bar saƙon Allah, ku tuba ga Allah. Shi aiki na. Amma saukar da aya, a'a, wannan aikin Allah ne. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ba su bayani. Mi Allah ya ce?
أولم يكفيهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ce awalam ya kafihin, ashe yanzu bai isan musu ba ga abin da sun ka nema na a saukan musu da aya? Yanzu bai ishe su ba cewa anna anzalna alaikal kitaba, cewa lalle mu mun saukan maka da alqur'ani. Shine alkitaba na ai alqur'an, mun saukan maka da littafi na qur'ani. Bai ishe su aya ba? Ai qur'ani ya isa ya zama aya. Yutula alaihim, ana ta tilawa ta a kansu, ana ta karanta su a kan shi, a kansu. Bayan haka kuma wannan ƙur'anin ayatul abin nan aya ce mustamiratun, wadda za ta shuɗe har abada, lan qita alaha, wadda ba ta yankewa har abada. Saɓanin sauran ayoyi, ayoyi su waɗanda an ka saukan ma annaba da sun wuce, ayoyin nan sun wuce. Tago Annabi Salih ina take? Naƙa ta wuce. Sanda na Annabi Musa da hannu ina suke? Babu su. Sannan bayan haka ina ma'ida ta Annabi Isa? Babu. Duk dai waɗannan ayoyin da an ka saukan ma annaba su sun shuɗe, ayoyin sun shuɗe, amma shi ƙur'ani yana na har abada, har duniya ta ƙare. Ashe mu'ujiza ƙur'ani ta yi waɗancan mu'ujizoji. Sannan bayan haka Kasancewa Alƙur'ani mu'ujiza, sannan Allah ya ce inna fi zalika la rahamatan, ko lalle wannan rahama ce babba Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani kuma bayan haka rahama ne. Wa zikira, sannan wa'azi, ai izzatun, wa'azi ne, liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Kullum aka karanta musu Ƙur'ani za a yi musu wa'azi da shi. Amma waɗancan ayoyi shikenan ba su da waɗanga siffofi. Waɗancan ayoyi, shi Ƙur'ani inda ya zanga garau rahama ne. Kun san abin da sa Ƙur'ani ya zan rahama? Wato a yi taima wa'azi da shi ba ka karɓa ba, a yi taima Allah ya baka lamuni, har wata ran ɗaya sai ka gane. Tun kana ta faɗa da sunna, kana ta hauragiya cikin bid'a, sai ranar ɗaya sai ga ka, ko da aka diba ga ka cikin ahlus sunna, ga geme, ga karatu da tajawidi, ga kiyaye sunna. Ƙur'ani ya zama rahama. Amma waɗancan ayoyin da aka ƙareta soya ta zamo cin da sun haƙaretar da taguwa, sun ka ce ma Annabi Salihu taguwa ƙaryata, wani marashi arzikinsu ya soke ta a ta kaya alaramma Allah ce.
إذ انبعث أشقاها.
Na'am.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
To ai kaji kuma fasawaha.
ولا يخاف عقباها.
To kaga su shi Annabi Salih da ya zo da taguwa wagar sun ka ce me yasa ba a saukar da ba wa annabi aya ba irin ta taguwa? To da an ka ba su ayar taguwa su waɗancan, aka ba ta sharaɗi cewa tana da shan ruwa yau, gobe suna da shan ruwa, kamar da aya ta gabata. Sharaɗi na cikin sharuɗan zama da ita. Sannan sharaɗi na gaba, wala tamassuwa bisu'in, gada ku duke ta, bi ma'ana gada ku kashe ta ko ku soke ta, gada ku yi niyyar cuta mata, ku shahe ta bisu'in. Me aka ne shahawa na cutarsuwa? Ma'ana gada ku duke ta, ballantana ku kashe ta. Fakazzabuhu, sai suka karyatar da Annabi sa, suka ce ƙarya na, ba aya Allah ta ba. Sai suka yi mitin, fa aqaruha ko, sai suka soke ta. Aka ce ta hanya izin ba asa ashqaha ko, lokacin da sun ka aika marashi arzikin su, marashi wanda ya kowa tsiya a cikin ƙasar, malamai na cewa shine ƙuddaru. Fa aqaruha, sai ya soke ta da tare da haɗin kan jama'a. Lokacin da ya soke ta sai ta mutu. Ni Allah yi? Sai Allah ya halakar da su. Fa kazzabuhu fa aqaruha fadandama alaihim. Ta bakin gero, mu yi musu fadandama, mu roƙan musu fadandama. Allah ya sauka musu wata irin azaba ya darkake su. Kuma dibo da azabar ta zo, wasu soki taguwa ɗin nan, ƙuddaru da waɗanda na rakai. To ai ya kamata a ce shi ta cin mutum nan, a saboda da bakunan su kowa da kowa ya kamata ta shahi kowa. Sai Allah ya ce fasawa, sai ta gami kowa da kowa azaba, duk an ka halaka su, in bance Salihu da waɗannan imani da shi. Saboda mi Allah ya haka? Baya jin tsoron bincike, baya jin tsoron abin da zai biyo baya, bai jin tsoron abin da zai biyo baya na a ce a hukunta shi ko don me yayi haka. Allah na jin tsoron wannan? Bai jin tsoro. To kaga waccan tago ke na waccan aya, to ita suka biɗa. To amma shi Qur'ani da Allah ya ba sai aya ta har abada, kuma sai Allah ya ce ya zan rahama. Ka dibi irin walakancin da aka wa Qur'ani, a ƙaryata shi, kai wasu har tsahi suka yi da Qur'ani, su zo su aza Ƙur'ani, miyagun bokaye su ce sai sun samu Ƙur'ani, sun yi hitsari ko sun yi kaza ko sun tara Ƙur'ani. Amma Allah ya ƙyale su, ya yi musu hankuri. Yana yiwa su daga baya su dawo su musulunta, Allah ya yahe musu. Kuma in ba su musulunta ba, Allah ya jinkirta musu, ƙarshe za su haɗu da Allah ranar alƙiyama. Ƙur'ani rahama ne. Allah maɗaukakin sarki ce mina na gaba wa zikira, sannan wa'azi, a zo a yi tawa mutane wa'azi kullum.
Ana ta lurar da mutane, ana ta aza su ga hanya. Ƙur'ani ɗaya a haka. Hayyo, kun taɓa ganin arna sun taru sun ce za a taron ƙasa a yi wa'azi? Kun taɓa gani? Sai dai a yi kiɗe-kiɗe, a yi taɓi. Duk wanda ya ce ma zai tara jama'a, taro za a yi na wani abu na addini, in ba ƙur'ani za a karanta ba a fassara da bayanin Annabi, sunna, hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi a fassara, to taron iska na, taron banza na, ba na addini ba ne. Duk addinin da ba ƙur'ani za a karanta ba, ba hadisai za a karanta ba, a gaya ma mutane abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, to wannan taro gakka zo shiga goyi baya gare, gakka shige shi. Taron ɓata na. Taro kan na karanta ƙur'ani, na karanta sunna a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, qala Allahu qala rasulu, shi a taron addini. Amma a ce taron addini za a yi a jawo mutane, ka duk wanda ka ga ya ba ƙur'ani ɗin ga ya ba sunna, wala hauragiya ɗaya zai kama yi sannu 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 sannu, ko da yake amowa ya kai cikin ƙaya. Yanzu ku diba abin da ke faruwa ko lokacin Ashura a ɗin ga, an ka jawo maza da mata da 'yan yara, aka sa musu babbaƙun tuhahi, aka yi musu zane, aka taho aka bi hanya godebai, wai addini na za a yi. Babu karanta ƙur'ani, babu karanta hadisi. Kai wasu ma wani wuri za ka gane su da ganguna ana kiɗi, wasu da jita ana busa, kuma wai addinin Musulunci na za a yi, daular Musulunci wai aka son a kafa. To ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu iko riƙa Alƙur'ani, Allah ka ba mu ikon aiki da Ƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya bar Ƙur'ani ya bar hadisi, sannu sannu aka ta ƙarar da shi gaba, sannu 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 sannu, kai wutar har azashe da abin da in ka gani sai ka yi mamaki. Akwai wadda wagga rana ta Ashura a bugun jikinsu za su yi, suna ta bugun gaba. Akwai waɗanda kuka za su azawa, ka ga namiji da mace an hau titi, wayo yawmul hazan, yawmul ranar bakin ciki, wai ranar kuka ta a biyo ana ta kuka, azo hannu ga kai. Kai ta kai akwai masu bin kulake suna bugun jikinsu, suna bugun kansu, suna bugun kansu, wa yawmul huzn, ranar bakin ciki. Ran nan wai an kashe jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai akwai masu ɗaukar wuƙa su ta yankan jikinsu. To farko ba haka sun ka fara ba. Farko ce musu an kai ku taho ga ahlul baiti, iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu kishin iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka an ka fara aza su. Suka ce a to lalle ko ya kamata mu zamo cikin ahlul baiti. Sannu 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 sai ga suna bugun jiki, ga suna yankan jiki, ga su bisa titi suna kuka. Shaidan bai shiga ciki ba. To Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon tsaya ga Qur'ani. Mi a gaba, Allah ramma.
Wa rahmatan liqaumin
Rahmatan wa zikra liqaumi yu'minun, wa'azi ne ga mutane da ke yin imani. Allah ya sanya mu a cikin su.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا.
Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض.
Na'am.
والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Na'am. Wannan aya hayyo dai tana magana game da abin da ya shahi kufarul Makka a wancan zamani. Wasu ka zo suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Muhammad, tunda ba su yi imani da manzon Allah ba ne, suka ce wai shi mu yanzu muna son mu samu shaida, ka ce Allah ya aiko ka, to shin wai yanzu ɗaya mu taho mu bi ka babu shaida? Shin mu muna son ka diba cikin manyan tsohin garin ga waɗanda na hika shekaru, ko na wani gari na irin Ɗa'if waɗanda na hika shekaru, ko ka zo da wata jama'a waɗanda za su ba mu shaida kai manzon Allah na. Shin kana haɗin magana babu shaida? To mu in ka kawo shaida Allah ya aiko ka, shikenan za mu bi ka. A samu wasu tsohi ko wasu jama'a ko wasu mutane da za ka ɗauko waɗanda za ka taho su ba mu shaidar, ko ma in mala'iku za su sauko su taho su ba mu shaida Cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka. Kaga in mala'iku na tauna ba da shaida ga kazan ne ga su, to kaga mu mun huta. A'a, suna haka sai Allah ya saukar da martani. Allah ya ce qul kafa, ka karanta ko?
An karanta.
Qul ka ce musu kafa billahi baini wa bainakum shahida.
kafa
Sai qul, Allah ce ka ce musu kafa billahi, Allah ya isa, baini tsakanina, wa bainakum da kuma kuwa, shahida, ya zan mai shaida akan gaskiyar ni manzon Allah na. Allah ya isa ya zan shaida, Allah ya shaida, shi an mai shaida. Banda babu wani tsoho, ai tsoho Allah ya halittai, mala'iku Allah ya halicce su. Duk wanda za ku nemo ya shaida, to Allah ya hi shi. To shi Allah shi ya isa, shi ne isasshe ya zama mai tsakanina da ku, ya zama mai shaida bisidiki akan gaskiya ta, cewa ni nabiyullahi, Allah ne ya aiko ni, annabin Allah ne. Domin mi? Ku saurara, ya alamu, Allah shi ne wanda ke sanin mafi samawati, duk abin da kun ka sani cikin sammai. Ba mala'iku kun ka ce ba, to mala'ikun na cikin sammai da abin da ba mala'ika ba na cikin sammai, ya alamu, Allah ya san duk abin da ke cikin sammai. Ba can ɗaya ba, wal'ad, Allah ya san duk abin da ke cikin ƙasa. Baya ya san abin da cikin sammai, wal'ad, Allah ya san abin da ke cikin ƙasa. To kun ga duk wanda za ku ce in kawo cikin sammai ko in kawo cikin ƙasa, to Allah ya yi cincinta, Allah ya yi cincinta ya zama mai shaida. Saboda haka Allah ya san halin komi, to shi Allah shi ne mai shaida tsakanina da ku. Sai Allah ya ce walladina amanu bil batil, waɗannan da sun kai imani bil batil, da ƙarya. Imani da ƙarya, kasa akwai masu imani da ƙarya. Kun san duk karatun da muke karanta na Ƙur'ani da hadisai da waɗanda malaman suna ke karatu, wallahi wani bai yi imani da su ba, amma in ya ji tatsunoni na ƙarya sai haka ya yarda da su. Allah ce walladina amanu bil batil, waɗannan da sun kai imani da ƙarya. Menene ƙarya? Wa huwa ma ya abudu min dunillahi, duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba ƙarya ne. To waɗanda na yi imani duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, mala'iki ne ko manzo ko ɗan adam ko aljani ko wani tsuntsu ko wani gunki, wa kafaru billahi, su kafirce ma Allah, ula'ika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne taɓaɓɓu, su sun ka taɓe duniya, sun ka taɓe lahira. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kare mu daga taɓewar duniya da ta lahira. Ni a gaba.
Sun ce lokaci.
Lokaci ya abin ga ko?
Ko a karanta?
Ya yi lokaci ko?
Akwai minti.
Eh?
Sun ce akwai minti 2.
To, sai mu a tashi wasu ta'ajilunaka bil azab. Insha Allahu ne ya kamata mu takaita, sura kusan minti 2 sai mu cika da su da addu'a. Insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Kamin cika ɗan wannan lokaci za mu yi nemi alaramma ya roƙan muna Allah maɗaukakin sarki, domin muna wani wuri mai albarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama a qaumun fi baiti min buyutillahi, mutane ba su taɓa haɗuwa ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Waɗanne a ɗakunan Allah? Masallaci, masallatai, suna karanta littafin Allah, wa tadarasunahu bainahum, suna darasi ne tsakankanin su, face Allah ya lulluɓe su da rahama tai, kuma Allah zai ambace su a wurin mala'iku ne. Don haka alaranmu sai a roƙan muna Allah, irin wannan hali da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu mahita. Allah ya yi muna wannan musiba ta rashin tsaro da ta addabe mu, ta haddabi ƙasar ga al'ummar musulmi, musamman arewa, suke cikin wani hali na halin da bai misaltuwa, sai dai a koma ga Allah. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo muna mahita, Allah ya yi muna wannan musiba, ya ba mu zama lahiya, ya ɗauke muna wahalar tattalin arziki da wahalar yunwa da rashin abinci. Allah ka yaye muna shi, Allah ya ba mu zama lahiya, Allah ya kawo muna sauƙi da rahama a cikin wannan ƙasa. Allah ramma sai a yi muna addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyaukyawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyaukyawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah, da sunayenka da ka tara wurinka kai dai ka san su a matsayin gaibi, ya Allah, da sunayenka da ka sanar da wasu bayi daga cikin bayinka, ya Allah. Allah, yadda muka taru nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san bukatocin kowa. Allah, mun kawo koke gare ka, ya Allah, ka biya mu kowa bukatarsa. Allah, yadda muke daban-daban, haka matsalolin mu suke daban-daban. Allah, duk wanda a wurin ga matsalar ta dame shi daban ce, ya Allah, ka san matsalolin kowa. Allah, kai ka kuranyewa, Allah, ka kuranye ma kowa matsala ce, ya Allah. Allah, wannan malamin namu da yake jagoranta wannan karatun, ya Allah, ka sa ikhlasi cikin wannan karatun nasa. Ya Allah, ka ƙara masa basira da hikima. Ya Allah, ka ƙara masa basira da hikima. Allah, ka yi mai jagora. Allah, ka zamo tare da shi. Allah, mu da muke tahowa muna saurare, ya Allah, ka ba mu ladan da kake badawa, kuma ka ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu, da mu da shi da masu saurare ta nan kusa da nesa, ya Allah, ka haɗa mu aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da sunayen kyaukyawa da son da haka wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna cikin wani hali, Allah, mu muka jawo, ya Allah. Allah, muna kuka, ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ya Allah.
Amin.
Allah, ka kawo ɗauki ga mutanen Sabon Birni, ya Allah.
Amin.
Allah, mutanen Isa, ya Allah.
Amin.
Allah, mutanen Gwaron, ya Allah. Allah, mutanen Gudu, ya Allah.
Amin.
Allah, da sauran waɗanda ba ambata ba, Allah, ka san suna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah. Ba mu da kowa in ba kai ba, ba mu iya mana wannan magani in ba kai ba, ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, kai mana maganin wannan matsala. Allah, masu wannan aikin ba su yi ƙarfin ka ba, ka san inda suke, Allah, kana maganin su, Allah, ka yi maganin su, ya Allah.
Amin.
Allah, jarabawa ta ka jarabe mu, Allah, mun dawo mun tuba, ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ya Allah, ka ɗauke mana wannan bala'in da musiba da muke ciki, ya Allah. Allah, ka shirya da shugabannin mu, Allah, ka shirya da su shiri na addini, ya Allah. Allah, ka shirya da su shiri na addini, ya Allah.
Amin.
Allah, ka kawo mana tsare ga Najeriya mu gaba ɗaya, ya Allah. Ka kawo mana tsaro ga Najeriya mu gaba ɗaya, Allah. Kasa, Allah, ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Sokoto, ya Allah.
Amin.
Allah, ka kawo mana kwanciyar hankali da aminci cikin jihar mu ta Sokoto, ya Allah.
Amin.
Allah, hali da muke cikin tsadar rayuwa, Allah, duk mu muka je, Allah, ka sassauta mana, ya Allah.
Amin.
Allah, ka sassauta mana, ya Allah.
Amin.
Allah, wannan damuna ka sa ta zama mai albarka gare mu, ya Allah. Allah, ka sa ta zama mai albarka gare mu, ya Allah. Allah, marasa lafiyar mu duk inda suke na gida da asibiti, Allah, ka ba su lafiya.
Amin.
Allah, masu lafiya, Allah, ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Allah, masu lafiya, Allah, ka ƙara musu lafiya. Allah, duk wanda ya ta guri ya ba da wata gudunmawa don ganin wannan karatun ya ci gaba, daga shugaba na jiha har 'yan agaji, har masu sau mana ruwa da masu duk hidimomi na daban, wayanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da 'yan jarida da duk wanda ya taho ma ya saurara, ya Allah, muna roƙonka ka ba da ladan da kake badawa, kuma ka sa wannan tukuici ya zan shi ne shiga aljanna, ya Allah.
Amin. Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi sirri fatihatil kitab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.